Domin idan aka dawo da kiwo, aka dawo ma kiwo gadan-gadan, aka dawo ma noma gadan-gadan, za a iya samu mutane, malamai da wanda suka karanta fannin, kaman wanda suka karanta harkokin, za su iya tunani su kawo fikirori, su kawo wasu hanyoyi da za a dinga samarwa ƙasa ci gaba ta wannan waje, domin a zamanantar da wannan lamari wanda ba a fetur kawai ba. Yanzu abu na ka iya cewa kawai noma ko auduga ko kiwo ya kawo ma ƙasa da shi aka samu aka haƙa rijiyoyin mai na fetur da wasu abubuwa. To tun daga nan ba za ka iya kawo wani abu ba. To yanzu ya kamata a ce mun samu ci gaban da za mu iya cewa da noma da kiwo shi aka kawo abu kaza, shi ma wani abun daban, ba kawai ka kawo fetur kai shiru ba. Misali ka ce da noma da kiwo aka samu ake haƙa ma'adanai na ƙasa.
Tabbas, ba ma iya fetur
ba ma iya fetur ba. Ƙarafuna ne na ƙasa da wasu abubuwa, ko kuma a ce da noma da kiwo da shi aka kawo kamfani na katakai, ana zuwa gona ana yankowa, ana sarrafa su, ana yin kujeru da su, ana yin wasu abubuwa, ana fitar da su. Mu ma kamar da ake siyowa daga waje, kaza an ce akwai gado dan Dubai, akwai kaza, to mu ma ya kamata mu ji an ce akwai ɗan Najeriya wanda a ce manoma ne, makiyaya ne suka kafa wannan kamfanonuwa.
Tabbas.
Insha Allah ana fitar da shi waje.